Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 40. Me yasa kike son biyo zuciyarki tana saka miki tsanata, alhalin biki tabbatar da hasashenki akan lamarin ba? Wani lamari? Sai da ta miƙe tsaye, ta yi miƙa gami da salati, sannan ta amsa. Soyayya tsakanina da Uncle mana, wadda hakan ba gaskiya bane, hasashenki ne kawai. Kuma idan biki bari ba, zai iya janyo miki matsala. Abin da kike gudu kina kallo ya faru, kuma baki da ikon hanawa. Tunda ni ɗin tashi ce, kamar yadda shi ma yake nawa. Idanu waje Labiba take duban Ruma, wadda ke jifanta da murmushin nasarar ta ɓata mata rai. Motsin taɓa ƙofa ne sa suka dubi hanyar a tare. Hamid ne ya shigo, ganinsa aka sai ya sha jinin jikinsa. Amma da yake namijin duniya ne sai kamar bai fahimci komai ba, ya nufo Ruma, amma idanunsa na kan Labiba. Bebin daɗi, ina ke miki ciwo yanzu? Babu, ta amsa a taƙaice. Are you sure? Eh. To Allah ya ƙara lafiya mai ɗorewa. Amin. Gobe su Little za su zo tare da Abi, saboda mami ta yanke shawarar za ta fara zuwa garin su Dada. In ya so daga can sai ku dawo Kaduna, ku wuce zuwa Maroko. Shi ma kwana 2 kawai za ku yi, saboda hutunku na dab da ƙarewa. Limshe idanu Ruma ta yi, hakan ya ja hankalin Hamid, ya matsa dab da ita, ya yi ƙasa da murya, da yadda babu wanda zai ji me yake cewa sai ita. Ya ce, wa kike wa yanga? Managarcin masoyi, ita ma ta furta cikin raɗa. Ƙirjinsa ne ya harba, cikin zara idanu ya kalle ta da kyau, har lokacin idanunta a kulle suke. Kallon inda Labiba take tsaye ya sakar mata murmushi, sannan ya dawo gefen ta ya bata kiss a gefen wuya, tare da cewa ya dai honi, na katse muku hira ko? Sai kawai ta faɗa ƙirjinsa, ya mata kyakkyawar tarba. Ruma ta yi murmushin yaƙi domin tana kallon sa ta ƙasan gashin idanta. Ta ɗan matso kusa da su, ta janyo hannun Hamid tana cewa uncle ku tafi gidanku, dama zancen da muke yi da ita kenan, wai kai take son gani. Tunda ka zo kuma sai ku tafi kawai. Na gode da dubiya Anti Labi. Ta kai ƙarshen magana cikin kallon idanun Labiba. Kai bebinmu, ban da sharri dai. Labiba ta yi saurin amsa cikin barikanci. To Anti Labi, ki rantse da zuba fuskar mijin kike son gani ba, sanda kika ji na ce ni ma shi nake so. Ɗab suka yi jin ƙarshen zancenta. To ni dai ku fice min daga ɗaki ka in kalli haranci, ta kuma faɗa cikin jan siririyar dariya. Hamid ne ya soma ficewa ba tare da ya ce komai ba, sannan Labiba ta rufa masa baya, cikin ajiyar Ruma wani irin kallo mai tarin ma'anoni. Kanki ake ji. Kai, wallahi na samu sauƙin nauyin da zuciyata take ciki. Amma ba wannan ne damar da zai sa na bari an kule gara ni kamar wata tayar mota akan titi ba. Ta faɗa hakan cikin yamutsa fuska. Wani mai kalaman Ruma yake nufi? Me ta ce miki? Ta ce maka dai. Me kenan? Ma'anar cewa da ta wai kai take so. Yaushe ta faɗi hakan? Honi, kada ka mun wasa da hankali mana. Ta yaya za ta yi furici a gabana amma ka ce min baka sani ba? Ban san lokacin ba. Idan kuma kina ganin ba gaskiya ba ne, to bari mu koma sai ta sake maimaitawa na ji da kyau. Takaici ne ya turnike ta sai ta juya masa ƙeya. Shi kuma ya murmushi a hankali. Daga haka ba wanda ya sake magana a cikinsu har suka isa gida. Lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar isha, don haka Hamid bai sami shiga gida ba sai kawai ya wuce masallaci. Alhaji Bala ko yadda ya ga rana haka ya ga dare saboda azabar ciwon da kafarsa ke yi. Kuma Hajiya Zulaiha na kallon sa, amma bata motsa don jin damuwarsa ba, balle kalmar sannu ta haɗa su. Da ma ya ishe ta da jiniyar wayyo wayyo, sai kawai ta fice daga ɗakin baki ɗaya. Ya yi kuka mara misaltuwa, a ƙarshe ya koma istighfari cikin neman tuba Allah bisa laifukan da ya aikata. Da safe Muktar ya ɗauke shi zuwa asibiti, sai dai har suka isa asibitin bai yi wa abban nasa magana ba, duk kuwa da surutun da yake ta zuba masa. Saboda zuciyarsa na masa zugi na rasa Ruma da ya a karo na biyu, tare da cin mutuncin da ta yi masa. Ga kuma marin da Mahmud ya masa, wanda ya kudurta a ransa cewar sai ya rama hankalinsa zai kwanta. Sannan a gefe ɗaya kuma yana plan ɗin yadda zai ɗauke Khalifa ya dawo da shi ƙarƙashin kulawarsa. Dole kwantar da su aka yi, saboda bincike ya nuna jinin Alhaji Bala ya mugun hawa, wanda ke barazanar tafiya masa da gani, domin sai ihun cewa yana ganin duhu yake. An yi duk abin da ya dace a kafar wadda ta kumbura ba kyan gani. A ƙarshe aka yi masa allurar bacci saboda ya ishe su da ihu. Ƙarfe 8 Abi ya iso tare da su Little, wanda suka yi sallama da Abuja baki ɗaya. Ruma da Little kamar za su cinye juna, haka suka ƙanƙame juna suna murna zamowansu dangin juna. Domin tuni mami ta sanar da Abi, shi kuma ya sanar da su Little. Abi da Dadi sun tarbi juna bisa karamci, kamar dama can sun san juna. Ɗakin da mami ta sauka Abi ya sauka, bisa tursasawar Dadi, dan da ya so ya je hotel ne ya kwana. Yayin da Little kuwa ta sauka a ɗakin Ruma Sa'u, Jawad kuma ɗakin su twins. Cikin tsakiyar dare Ruma ta sauka cikin sanda ta fice zuwa ɗakin Momi, duk da ta san ba lalle ne ta same ta a ɗakin ba. Kawai dai ta farka kuma ta ji tana son zuwa ɗakinta.
Sai dai bisa mamakinta sai ganin momin ta a zaune a falo, riƙe da wannan diary ɗin da ta ɗauko a garden. Cikin sassarfa ta isa gabanta, bakinta na rawa ta ambaci sunanta. Hakan ya sa momi ɗagowa daga dogon tunanin da ta faɗa, har ta soma kuka ba tare da ta sani ba. Dota, me kika fito yi yanzu? Haka kawai na ji na kasa bacci momi, shine nake son zuwa ɗakin ki. Ashe da rabon zan game da bakon lamari ne, na samun ki kina kuka, abin da ban taɓa gani ba. Tashi ki je ki kwanta. Momi, sane da ni damuwar ki dan girman Allah. Dota, ba komai ba ne wanda zaki matsa sai kin ji. Momi, yanzu ban kai manzalin sanin ciwon kaina ba? Kin kai. To in haka ne ki sanar da ni damuwarki. Dota, me yasa kike da kafiya ne? Shikenan momi, na rabu da ke, amma ki sani zan kasance cikin tunanin abin da ke damun ki. Kada ki sa abin a ranki Dota. Momi, dole ne in saka. Ta faɗa cikin kwanciya a jikin momin, tana kallon cikin idanunta, hawa yana son zubo mata. Dota, ki tafi ki kwanta, kuma kada ki kuka. Ni a nan zan kwanta tare da ke. To tashi ki shiga ɗaki, ina zuwa. Yauwa, daga nan sai ki cika min alƙawarin mu ko na sanar da ni dangantaka ku da juna. Ok, insha Allah a daren yau zan sanar miki. To momi na. Ta faɗa tana murmushi sannan ta shige cikin ɗakinta. Momi ta girgiza kai sannan ta miƙe ta fice zuwa ɗakin daɗi. Sai kawai ta same shi zaune ya dafe kai, alamun ya faɗa cikin tunani. Motsinta ya sa shi kallon ƙofa, a lokaci ɗaya nufe ta ya rungume ta, ya matse ta gam yana sauke numfashi. Ki fahimce ni Aminatu, wallahi har cikin raina na ce miki na haƙura. Na dai rubuta ne saboda fitar shi zai taimaka min wurin samun cikakkiyar nutsuwa a zuciya. Na fi ka fahimtar kanka Hubbi, kuma ina alfahari da ƙaunarka gare ni, sannan ina roƙonka da ka au Allah ya kiyashe ni taɓewa. Aminatu, wallahi idan na tuna na taɓa faɗa wannan yanayin kunya kaina ke kama ni. Hubbi, ni fa ban hana ka ƙara aure ba. Wallahi summa tallahi ka ji ƙarshen rantsuwa, na amince ka auro min abokiyar zama. Tun da ranka na so, kawaici kawai kake min a yadda na fahimta. Aminatu, kin san wallahi babu ƙarin aure a rayuwata. Ke ɗin kin ishe ni, kuma abin da kika gani wannan ki bar shi a haka. Allah ya nufa da sai kin gani ne. Ruma ce ta so magani don ita ta ɗauko shi a gadin. Ta yi wani zance a kai ne? A'a, bata ma bi ta kansa ba. To alhamdulillah, wannan ya zama sirrinmu, ban san wani ya ji, musamman ma Hamid. Shikenan Hubbi, yadda ka ce haka za a yi. Godiya nake matar Amadu, ya faɗa cikin jan kuncinta. Sai ta yi murmushi sannan ta ja da baya za ta fice. Ya yi saurin riƙo ta, ta kalle shi sai abin ya bashi dariya. Eh mana, dole ne ka min dariya, tunda kana son hana ni koma gurin ‘yata ba? Kina nufin Baby Ruma ba ta yi bacci ba har yanzu? Ta farka ne. Ta ganki kina kuka kenan? Eh. Kishi ko Aminatu? Ba shi yasa ni kuka ba, ka san hakan. Na yadda, na yadda da ke 100%. Na gode. Mun wuce babin godiya tsakaninmu. Yau na ma tuna. Da Allah Hubbi ka ƙyale ni in tafi. Na san tana can tana jira na in zo in bata labarin dangantakarmu da juna. O ni Ahmadu na ga ta kaina. Yanzu sai kin zauna kina bata labarin mu? Har da labarin soyayyar mu wacce bata tsufa? Dukan wasa ta kai mishi ya riƙe hannunta. Hubi, ka sake ni in cika mata alƙawarinta. Kaga ba mu da sauran lokaci. Saboda gobe za mu yi ni akan hanya. Ko da za mu isa kuma mun gaji. Ga kuma jama'a da za su hana ni in bata labarin a nutse. To na ji uzurinki, amma sai kin sallama Ahmadu kafin ki tafi. Hubi, kalli lokaci fa, ƙarfe 3 saura na dare, amma kake tunanin ɗora min wani nauyi, har kuma in iya sauke shi da a cikin daren nan. Allah tun da kika da sai kin yi aikin lada zaki tafi, tunda ba da labarin bai zama ibada ba. Ya yi furucin cikin tsare gida. Afuwan Hubbi, mu je, ai Aminatu ta Ahmadu ce. Rungume ta yi yana shafa bayanta, sannan ya furta Allah ya ji kan mama da rahama, dan ita ta gina wannan ƙaunar tamu ta hanyar ambatan Aminatu ta Ahmadu ce ko bayan raina. Allah Hubbi baka da mantuwa. A'a, ai duk abin da ya shafe ki bana manta shi ɗiyar umma. Murmushi ta mai sauti sai ya sake rungume ta domin ya san alamun ta gama sauka kenan. Don Ruma tana jiran shigowar Momi har bacci ya kwashe ta. Jan ana ja mata yatsun kafa ya sa ta buɗe ido. Momi ce zaune gefenta da alama sallah ta idar. Momi, me yasa biki tashe ni ba? To ai gashi na tashe ki yanzu. Momi, in yi sallah in zo ki bani labarin? Eh, je ki zo. Cikin murna ta nufi ban ɗaki. Ko da ta idar da sallah sai Momi ta tasa ta zuwa kicin. Baki a tura ta rufa Momi baya. Momi, wai yanzu idan mugun can ya zo ya nemi a bashi Khalifa ya koma da shi cikin familinsa sai a bashi? Dota, ai ko a musulunci bai da ikon amsar shi, tunda ba shi da gadon shi. Kin ga kenan ko a mafarki ba zai zo amsar shi ba. Momi, ai ina jin koda yana da ikon ya amshe shi, ba na jin Uncle Mahmud zai amince ta daɗi. Mahmud kenan. Gatan da bai nuna miki a wancan lokacin ba, shine yanzu yake nuna Khalifa. Domin ko ƴarsa mama baya ba kula kamar yadda yake wa Khalifa. Gaskiya ne Momi, ni ma ina shaida. Domin shi kansa yaron shakuwarsa yanzu da Uncle Mahmud ya fi yawa akan Uncle Hamid.
Ba dai ki san komai ba akan yaron. Amma ina so ki zauna da shi ki masa tambayoyi a kansu. Za ki ji wanda ya fi shakuwa da shi a cikinsu. Tabɗi, ni dai momi ba zan iya wani zama da shi ba, saboda Allah wata rana kunyarsa nake ji, ba na ma son yana shige min. Ji wani sokanci kuma. To me na kunya da son janye jiki daga shi? Allah momi, ni dai haka na samu kaina kawai a cikin lamarin. To Allah ya yi miki. Amin, ta amsa tana dariya. Suna aikin momi ta gyaran murya. Ta soma da cewa kamar yadda Hamid ya soma sanar miki kwanaki cewa Umma da mama, wato mahaifiyata da mama Mero, ciki ɗaya suka fito. To haka yake. Sannan kuma su ukun kaɗai mahaifiyarsu ta haifa da mahaifinsu, Allah ya mata rasuwa lokacin Umma na dab da yin aure. Kin ji dalilin zaman su mama a hannun Umma kenan, har suka sami ilimin zamani daidai misali, daga nan kuma aka aurar da su rana ɗaya. Mama ta auri mahaifinmu mai suna Yusuf, shi ɗin ɗan asalin garin Bauchi ne, aiki ya kawo shi garin Kaduna, har Allah ya nufin aurensa da Jawariya, wato mama. Ita kuwa mama Mero wani ɗan kasuwa ta aura haifaffen garin Kaduna. Duk cikin su ukun, mama ita ce mai haƙurin su, domin abin duniya baya gabanta. Don kusan da ta kawo baba a matsayin miji, Umma korarsa ta yi, ta ce ba za ta auri shagalalle ba, wanda bai san mutuncin kansa ba balle na wani. Kuɗinsa ma ƙila na haramun ne, saboda yana da kuɗi, gashi yaro matashi, amma sai naira. Umma ta san halayen baba na son 'yan mata, musamman kyawawa, da kuma tsabar zuwa gidan gala ya taɓarin kuɗi, saboda gidan da yake zaune makwabtan juna suke. Sannan ta sha gargaɗin mama akan ta daina gaisawa da shi, wai kada ma wata rana ya ce yana son ta, dan ba mutumin kirki ba ne. To sai gashi kwatsam ta kawo shi a matsayin mijin da za ta aura. An yi rigima sosai kafin Abba Hayatuddin, wato abban su Hubbi, ya nasarar shawo kanta ta amince. Ba dan saranta ba aka sha shagalin biki wanda naira ta kuka. Dangin 'yan Bauchi kuwa hotel guda aka kama musu har zuwa sanda aka kammala biki. Ya sallame su suka koma cikin gulman irin duniyar da ya tara. Umma ta ci gaba da jin haushin baba duk kuwa da girma da yake bata tare da shakkarta. Amma bai sa ta raga masa ba har zuwa lokacin da aka haife ni. To samuwa ta a tsakani ne ma ya sa ta ɗan tausasa masa. Amma ana yaye ni ta ɗauke ni, wai kada na yo gadon mugun halinsa. Na zo ina aure ina fitowa halinsa na aure sake ya bibiye ni. A lokacin da na dawo gaban Umma, Hubbi na da shekaru 5, don tsakaninmu shekaru 3 da 'yan watanni ne. Domin shi sa'an yayana ne Muhammad Kabir, wanda ya rasu yana da watanni 2 a duniya. Wannan shine sanadin shakuwarmu da Hubbi, domin yadda Ummi ke sanar da ni, duk da ƙarancin shekarunsa, yakan iya hidimata, don koma ya kamar mace wurin renona, har ya ka bana iya bacci sai tare da shi. A nan ne idan mama ta zo ta samu Umma tana masa faɗa akan ya barni na huta, sai ta ce ayya yaya ki ƙyale shi, ai Aminatu ta Amadu ce ko bayan raina. Wannan kalma ta zauna mana a raini da Hubbi, dan da har kwanan gobe muna zolayar junanmu da ambatan haka. Dota babban abin da ya kuma haifar da rashin jituwa tsakanin Umma da mahaifina shine aure saki. Domin mutum ne mai son rayuwa, amma ba ta hanyar fasikanci ba, sai ta hanyar yin aure-aure. Domin a yadda na samu labari da kuma wanda na gani, ya yi aure-aure mata kusan 17. Domin ko kafin a haife ni ya auri mata shida, kuma duk matar da ya aura ba ta wuce wata 2 zuwa 3 a gidansa zai sake ta, ya sake auro wata kafin waccan ɗin ta fita daga idda. Domin yana da kuɗi kuma yana kan samun su, saboda bayan aikinsa yana yin business, sannan ya gaji dukiya mai yawa a gurin mahaifinsa, saboda shi kaɗai ne ɗansu, wannan ya ba shi damar yin duk yadda yake so da kuɗi, kuma shi ne ya jefa shi cikin rayuwa auri saki. Mahaifinmu na sakarwa mama kuɗi sosai, domin duk cikinsu mama ta fi su dukiya. Zamawar baba mai auri saki sai ya janyo mama shiga damuwa na kishin abun, ga kuma surutun jama'ar duniya. Dan suna ɗauka cewa mama ce ke yin asirinsu na fulanin daji take kora kishiyoyinta, nan ko ba su san mata fi kowa shiga damuwa ba. Domin wannan hali da yake yi, da kuma surutun mutane, ga na danginsa da ya maida su wofi, dan duk arzikinsa bai damu da zuwa mahaifarsa ba, sai dai idan su sun zo gare shi ya musu alkhairi mai yawa su koma. Sai suka soma zargin mama akan ta raba su da ɗan uwansu, wai ya tare a ƙarƙashinta da danginta. To waɗannan lamura su ne suka taru suka janyo mama na kamuwa da ciwon hawan jini tare da ciwon zuciya. Sannan ko da ta zo gurin Umma da matsalarta don ta samu sanyin zuciya, sai Umma ta rufe ta da faɗa ta ƙi sauraron ta. Idan ta matsa mata sai ta ce mata ai ita ta janyo wa kanta, dan da sai da ta nuna mata bata so amma ta nace sai da ta aure shi. Saboda ta hango bai da halin kirki, amma ta kafe, to yanzu ita babu ruwanta, duk abin da ya mata ita ta ji ta gani. Don mama na zuwa gurin Umma don sanar mata da matsalar ta har ta daina, sai idan mama Mira ta zo gidanta ne take bata shawarwari. Baba ya ci gaba da auri sakinsa har zuwa tasowata. Na so ma fahimta halin da yake ciki, domin idan na je yi wa mama hutu, sai yaran unguwarsu su yi ta ce min kalli mai farin bararoji, wadda mamanta ke sa ana ta sakin kishiyoyinta. Duk da ina karama, amma kalaman suna yi min zafi. Idan Hubi ya zo na bashi labari, shi kuma sai ya bi yaran unguwan ya ta duka. Har sai da mama ta ce ta yafa zuwa na hutu gurinta, tunda idan na tafi ina barinta da fitina.
Ciwon mamana ya so matsananta, amma ba shi ne ya sa babana yin hankali akan auri sakinsa ba. Abu ɗaya ya gani hankalin mamana ya ƙi kwanciya, shi ne ya gina mata sabon gida ya maida ta. Tsohon kuma ya ci gaba da auro matansa yana saki kamar yana canza riga. A cikin haka mama ta samu ciki mai bata wuya sosai, domin ciwukan jikinta a wannan tsakanin suka taso haikan. Dan har baba ya so a zubar da cikin ko za ta huta da wahalar da take ciki, amma Umma ta hana. A haka mama ta haifi Mahmud lokacin ina dab da kammala makarantar sakandare, domin ina ajin ƙarshe aka haife shi, yayin da Hubi kuwa ya so makaratunsa a jami'a a fannin kasuwanci. Momi, kenan ke da ankul maman ku ɗaya baban ku ɗaya? Ruma ta katse ta tare da cillo mata tabbayar. Eh, Mahmud ƙanina ne, yayin da Hamid kuma ƙanin Hubbi ne. Amma ba shi ke bi masa ba, dan sai da aka haifi Hafiz, sannan Hamid ya zo a auta, yayin da Hassana take babbar yayarsu. Dan 'yan biyu Umma ta soma haihuwa, sai dai Husaini ya rasu tun yana yaro. Ikon Allah, to momi, ta yaya aka suke kiranki da momi a maimakon su kira ki da anti? A sannu za ki ji dalilin dota. Ke dai ki ci gaba da bina, ai labarin a taƙaice nake baki shi, domin cika alkawarin jiya da ban samu na yi ba. To momi, ina biye da ke. Ki dai kula min da miyan nan, don kada ki je garin sauraron labari ki kona min ita. Momi, yanzu dai mu gama haɗa karin kumallon, kafin su fito sai ki ƙara samun tunda muna da sauran lokaci. Ok, hakan za a yi, sarkin dabara. Ruma ta yi dariya, yayin da momi ta kai mata rankwashi tana mai jin daɗin ganin walwalarta. 7 saura suka kammala komi, momi ta bar Ruma tana shirya tebur. Aiko tana gama ta biyo bayan momi, lokacin ita kuma tana shirin shiga wanka. Ta kankame ta ta baya tana faɗin, wallahi ba haka muka yi da ke ba momi, ki cika min alƙawari na kawai sannan ki shiga wankan. Dota, Allah zaki ja na fasa ƙarasa miki labarin. Momi, ki yi haƙuri. To sake ni. Sakin ta tai ta zauna a gefen gado ba tare da ta ce komai ba. Tafi ki wanka ke ma. To, ta amsa sannan ta nufi hanyar fita. Amma tana ganin momi ta shiga ban ɗaki sai ta dawo ta zauna, ta ɗauki magazin tana dubawa, duk da ba karatun za ta yi ba. A tsakiyar shi ta ci karo da wannan diary ɗin wanda ta tsinta a garden. Ta ɗauka tare da tsira rubutun jiki ido, tana so ta gano mamallakinsa. Motsin fitowar momi ne sa ta yi saurin ajiyewa ta koma latsa wayar momin kamar mai yin game. Saboda ba ta son ganin ɓacin ran momin tunda ta fahimci nuna son jin abin da ke cikin diary ɗin yana ɓata mata rai. Yanzu biki je kin yi wankan ba dota? Momi, ba za ki fahimci yadda nake son jin ƙarshen labarin nan ba ne. Shi yasa za ki ce in je in wanka. To yayi, sai ki nemi wani ya baki labarin tunda kin zama ƙazama. Please momi, kada ki min haka mana. Allah kuwa zan yi wankan, kin san bana son datti. Naji, yi min shiru da surutun nan naki na fama. Momi, na ji fa kina cewa mai surutu yana da kaifin basira. Bata kula ta ba ta ci gaba da shafa mai. Bari in zo in taya ki kwalliyar momi na, ta faɗa tana dariya. Kina matsowa nan sai na kwaɗa miki mari. Wayyo, ta furta cikin kare fuskar ta kamar wacce aka mara ɗin. Sai lamarin ya ba momi dariya. Ganin haka Ruma ta isa gabanta ta ja kujerar madubi ta zauna. Ta zuba mata idanu tana kallon yadda take shafa hoda, har ta kammala gyara fuskarta ta fito fes. Ruma ta ja numfashi tare da cewa ni kan ban iya doguwar kwalliya ba wallahi, sai na ji duk na gaji. Shi yasa ai har yanzu kika kasa iya komi na kwalliyar mata. Momi, da wuya ne ai. Ba wani nan, dan biki sa kanki ba ne kike ganin wahalarsa. Momi, ai uncle zai koya min. A ina zaki kuma zama da shi da zai shiririce gurin koya miki kwalliya? Idan mun yi aure mana, ta faɗa a cikin ranta. Amma a zahiri sai ta ce idan suka dawo daga UK ai a gidansa zan zauna. Murmushi kawai momi ta ba tare da ta ce komai ba ta nufi wardrobe ɗin kayanta. Ni ma dai Ruma ban iya wannan doguwar kwalliyar ba. Amma anya zaman ku ke da Hamid kuwa? Ko da kin ce idan kuka yi aure. Abokan hira, shin za su yi auren nan kusa ko da saura? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.